والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
وقال في الحسن.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin sayyidina al-Hasan dan Sayyidina Ali dan sayyidatina Fatima, Allah ya kare da gare su. Yana ana babun bayani akan babun gaibin manzon Allah, abinda manzo Allah ya bada labari da shi wanda abin bai wakana ba zamanin annabi, sai bayan annabi yayi ƙaura abin yake wakana. Wani kuma abin manzo Allah ya bada labari da shi kuma abin ya tabbata zamanin na manzon Allah daidai yadda annabi ya bada labari. Wani abin kuma a wani gurin aka yi abin, amma da aka zo gaban annabi sai annabi ya bada labarinsa. Wani abin kuma a wani wasu ne za su aikata shi, amma in sun zo gaban annabi sai su ɓoye shi, kuma sai Allah ya bayyana wa manzon Allah, sai manzon Allah ya yi bayanin wannan haƙiƙar, sai ya faɗi yadda abin yake. To wannan duk yana daga cikin bada labarin gaibin manzon Allah. To wannan yana daga bada labarin gaibin annabi, abin da ya faɗa akan sayyidina al-Hasanu dan sayyidatina Fatima.
إن بني هذا سيد وسيصلح الله به بين فئتين.
Haƙiƙa wannan ɗana wadda kuka gani shugaba ne, in ji manzon Allah. Ya ce da sayyidina al-Hasanu ɗansa, kuma ya ce masa shugaba, ya ce kuma Allah zai gyara zamantakewar wasu al'ummatai guda biyu da sababin wannan ɗan nawa. Ma'ana wannan ɗan nawa shi ne zai kawo maslaha da sulhu tsakanin al'umma guda biyu. A nan za mu fahimci manzo Allah sallama ya kira sayyidina Hassan da cewa ɗansa ne, alhalin kuma jika ne a wajensa. Ashe ana iya kiran sunan jika da ɗa, kamar yadda ake kiran sunan kaka da baba, irin yadda ya faru da Annabi Ibrahim kenan. To haka na manzo sallama ya faɗi sunan ɗansa jikansa a matsayin ɗansa, domin yana faɗa cewa dukkanin wani annabi Allah yana fitar da zuriyarsa daga cikin tsatsansa, amma ni Allah ya fidda zuriyata daga jikin Aliyu ɗan Abi Talib. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da wannan labarin ne da gaibu cewa wannan ɗan nawa shugaba ne. Manzo sallama yana nuna sayyidina Hassan da sayyidina Hussein, yana cewa Al-Hasan wal Husaini sayyida shababi ahlil jannati. Hassan da Husaini su ne shugaban duk wani matashi da zai shiga cikin aljanna. Kaga ashe kalmar sayyidu in an faɗa ma wani ita daga wanda ake ganin mai alfarma ne, to ya cancanta. Wanda ko yafi kowa cancanta da girma shine manzon Allah. Shi da kansa ya kirawo ɗansa da suna sayyidu. To kai kuma yanzu in zaka kira sunan annabi, kai ma sai ka bashi take da daraja da sahabbai suke bayarwa, shine sayyidina Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ko da ba a rawaita hakan ba, to yin hakan alkhairi ne, dan martaba ce a haƙƙin manzon Allah. Ko kai yanzu an kira sunanka zaka faɗa, ko gwamna ai ba ya cewa a matsayina na mai girma gwamnan jihar Kano, a ba zai faɗa haka ba. Ko a matsayina na mai girma shugaban ƙasa, ai ba zai faɗi haka ba. Sai dai ku ku ga girman ku ambata masa. Kawai ya tashi zai magana ne a matsayinsa, ku za ku ga alfarmar girman ku bashi wannan title din, ko a ce excellency, ko a ce executive, ko wani abu makamancin haka. To haka manzo Allah da ya tashi zai faɗa ya ake maka kaza, sai ya ce kaza za ku ce kaza, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. To kai in ka zo sai ka sa sayyidina Muhammad, ko da bai faɗa akan kansa ba, saboda tawalu irin na manzon Allah. Ai yana faɗa la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, kar ku ɗaukaka darajata akan annabi Yunus ɗan Mata. Annabi ya ce kar ku ɗaukaka darajata, amma ai kai ka san Allah ya ce tilkar rusul me faddalna ba'dahum ala ba'd, na ɗaukaka darajar Muhammadu akan dukkan sauran annabawa. To amma shi sai ya ce a'a, kar ku ɗaukaka ni ma akan su. To Allah ya ce ni ko na ɗaukaka. Wannan tawalu'u ne daga tawalu'un manzon Allah. To haka shi in ya faɗa, to kai in ka zo sai ka rusuna saboda alfarma ga matsayin manzon Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Gashi yana kiran ɗansa da suna sayyidu, kuma ya ce da shi ɗa a maimakon jika. Sai to zai shiryu waɗansu al'ummatai guda biyu da shi. Wannan kwa sai ya faru bayan shekara 40 da hijiran manzon Allah, lokacin da sayyidina Muawiya da sayyidina Hassan rigima ta taso Aƙalla daga waɗanda suka biyo bayan Sayyidina Hassan, aƙalla an samu mutane sama da mutum 40,000 daga Kufa zuwa Basra zuwa Dimishka waɗanda suka yadda da Sayyidina Hassan cewa shine halifa. So da haka Sayyidina Muawiya ya taho da jama'arsa, aka zo za a kwamsa wannan yaƙi tsakanin wannan fariƙ ɗin da wannan fariƙ ɗin. To sai da Hassan sai ya kalli waɗannan al'umma, sai ya ga in ya bari to za a zubar da jinin wannan al'umma sama da mutum 40,000 da suka bashi amana. So da haka sai ya tanazuli daga matsayinsa bisa wasu sharaɗai cewa Sayyidina Muawiya ya zo ya ci gaba da jagorancin al'umma, amma ga sharaɗa. Sai na Muawiya ya ce ya yadda ya karɓi wannan sharaɗa. Sai na Hassan ya ce to ya sauka daga hilafan nan ta manzon Allah bisa maslaha. Sai na Hassan ya sauka, sai ya zamana an ɗinke wannan fitinar, rigima bata tashi ba, a wato hankali bai tashi ba, aka yi haƙura da wannan fitinar tsakanin Sayyidina Hassan da Sayyidina Muawiya. Wannan shine abin da manzo Allah yake ba da labari. Allah zai daidaita zamantakewa al'umma ta tsakankanin wannan ɗanawa wanda kuma shugaba ne, kuma haka ake son dama shugaba. To gashi kuwa yadda manzon Allah ya faɗa haka abin ya wakana ga Sayyidina Hassan. Kuma duk da haka ba a ƙyale ba, sai da aka haɗa kai da matarsa ta bashi guba ya ci ya mutu.
ولسعد لعلك تخلف حتى ينتفع بك أقوام.
Haka nan annabi ya faɗi wata gaibin ga Sayyidina Sa'ad ibn Malik, Allah ya ƙare da gare shi. Manzo Allah yana ce masa lallai, domin la'alla in annabi ya faɗe ta ko ya kawo wato la'alla, to wannan yana nufin ta haƙiƙi, yana nufin haka abin zai tabbata.
نعم.
Sayyidina Sa'ad ibn Malik an zo hajjatul wada'i, sai rashin lafiya ta kama shi, hadisin da muka karanta a cikin Muslim, kuma Nawawi ma ya kawo shi a cikin Riyadus Salihin. Sai ya zo yake cewa da manzo Allah an zo rashin lafiya ta kama shi, yayyanke mutuwa zai yi, yanke duk wata alamar mutuwa ta tabbata a gare shi. Su kuma suna ƙin mutum ya yi hijira ya bar garin Makka, sannan yanzu kuma ya dawo Makka da wata buƙata ta aikin hajji, sannan kuma a ce zai mutu a garin Makka, kamar ya yi asarar wannan ladan hijirar da ya yi. Shine sai ya kai wa manzon Allah kuka, ya Rasulullahi, yanzu ni nan mutuwa zan yi a wannan gari, ina jin tsoron lalacewar aiki na da nai, na yi hijira kuma in dawo. Sai manzon Allah yake ce masa la'allaka tukhallafu, a ba mutuwa za ka yi ba, in ma mutuwa ce an fasa, za ka rayu hatta yantafi abika a ƙawamin, har sai mutane sun amfana da kai fululu,
ويستضر بك آخرون.
waɗansu kuma sai sun zo sun yi cutu, sai sun cutu saboda kai. Daga sanda annabi ya gaya masa wannan maganar sai cutar ta warke, Sa'ad ya rayu sai da ya shekara 50 bayan manzon Allah. Bayan wannan abin da annabi ya gaya masa, saboda annabi aiki haƙiƙi ya bashi, kai ai za ka rayu ba mutuwa za ka yi ba, in ma mutuwa ce to yanzu an ƙara maka, je ka sai ka shekara wasu shekaru masu yawa, ko mutane sai sun amfana da kai.
نعم.
To dukiyan nan tasa da ya so ya raba ta gida uku, ita ce kuma sai Allah tabaraka ta'ala ya sa mata albarka. Manzo Allah ya ce ai ka raba ta gida biyu a maimakon ka raba ta gida uku. A wata ruwa ya ce to na raba ta gida uku in bayar da ita ya Rasulullah, sai ce a'a, a raba ta gida uku na da yawa. Ya ce to in raba gida biyu in baka rabi. Ya ce a'a, ba a yi haka ba. Haka haka dai yayi ta yi, yayi ta yi, har manzo sallama ya ce as-sulus was-sulusani kasirun, ai sulusun ma da ake magana fa yana da yawa, ai bai kamata ka bar wa dukiyarka haka ga 'ya'yanka ba. Manzo Allah ya ce ka bar magadanka cikin wadata da arziki, ya fi a ce ka tafi ka bar ma 'ya'yanka cikin tsiya da talauci. Ka bar 'ya'yanka da wani abu a hannunsu da za su mora, ya fi a ce ka sadaukar da dukiyarka su zo ya takaffafu nan nasa, su je wajen mutane suna maula da dukiyar da rashin abin da ka ba su. To da ka bar dukiyarka gwargwadon yadda iyalinka za ta mora, ya fi maka da a ce za ka lalatar da dukiyarka ko kuma za ka yi kyauta da dukiyar taka. To kaga dai wannan manzo sallama ya ba shi labari da cewa ba mutuwa zai ba, kuma zai yi tsawon rai, Sannan kuma wasu za su amfana da shi, wasu kuma za su cuci da shi. Haka nan musulmai suka yi ta amfanuwa da dukiyar nan tasu, aka yi ta siyan makamai, aka yi ta siyan ƙasashe da abubuwa wanda zai amfani musulunci. Sannan kafirai ya dinga fita yaƙi ana ɗaukaka addinin Allah tare da shi, yana kashe waɗanda suke maƙiya Allah.
وأخبر بقتل آل مؤتة يوم قتلوا.
Allahu akbar. Yana daga wata gaibin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba da labari ya ce mutanen Mu'tata, yaƙin Mu'tata da aka fita, manzo Allah ya ba da labarin duk abin da yake wakana a wajen wannan yaƙin. Sai da manzo Allah ya ba da labari, wato ana can ana kwafsa yaƙin, shi kuma manzon Allah yanzu a nan live abin yana wakana, yana ba su labarin live. Saboda me? Kada a ɗauko maka wani abu na zamani da yake faruwa kai mamakin dama akwai irin wannan a zamanin annabi. Sai Allah ya ba wa manzon Allah live ɗin wannan abu. Ga su can a Mutata suna yaƙi, sanda za a fita yaƙin Mutata sai da manzon Allah ya ba da gaibiyoyi a cikinsa. Abin da bai faru ba annabi ya ce zai faru, kuma yadda annabin ya faɗa haka abin ya tabbata. Da za a fita sai ya ce Zaid bin Harisa, kai ne za ka riƙe wannan tutar a wannan wajen wannan yaƙin, idan an kashe ka to Ja'far bin Abi Talib shi zai karɓi tutar. Ja'far idan an kashe ka Abdullahi bin Rawaha ta ya karɓi tutar. Abdullahi bin Rawaha in an kashe ka wani a cikin musulmi ya riƙe wannan tutar. To su sun daga sannan suka yi sallama suke murna, annabi ya ba su tikitin tafiya aljanna. Ka ji imani irin na sahabin annabi. To yadda annabin nan ya faɗa ba wanda ya ƙetare abin da annabi ya faɗa. Zaid bin Harisa shine na farko da ya riƙe tutar, aka je ana yaƙin aka fara datse hannun nasa, sai ya riƙo ya cillo ta ɗaya hannun, aka ƙara datse ɗaya hannun, tutar za ta faɗi kawai sai Ja'far bin Abi Talib yana ina, a ina yake, a wani guri yake a filin yaƙin, amma dai ga abin da annabi ya faɗa can. Shikenan kawai sai a ga tuta ta dawo hannun Ja'far bin Abi Talib. Yadda annabi ya faɗa sai ka mutu Ja'far zai karɓi tutar. Sai da Zaidu ya mutu Ja'far ya karɓa. Ana nan Ja'faru aka kawo tsara aka kashe shi, tuta ta tafi za ta faɗi, Abdullahi bin Rawaha shi ma sai ya damƙi tutar. Shi ma sai da Ja'faru ya mutu sannan Abdullahi bin Rawaha ya riƙe wannan tutar. Hakan ana gamawa Abdullahi bin Rawaha ba sai aka yi masa shahada ba. Manzo Allah sallama ana Madina da sahabbai yana ba su labari ya ce to yanzu fa Sa'adu yayi wato Zaidu yayi shahada, ga tuta ta koma hannun Ja'faru, ga tuta ta koma hannun Abdullahi bin Rawahata. Ana yaƙin yana ba da labari ana Madina, yadda ya faɗa haka abin yake wakana a filin yaƙin. Abdullahi bin Rawahata yana yin shahada ba sai asadun min usudillahi ba, shine sai jira Khalid bin Walid sai ya zo shi kuma ya karɓi tutar. Manzo Allah ya ce to ga wani kansakali cikin kansakulan Allah ya karɓi tutar, shine sai jira wato Khalid bin Walid, kuma a hannunsa Allah zai sa a ci garin Mutata. Ka zo ta gaibiya, yadda annabi ya faɗa haka abin ya wakana. Wannan ba gaibu bace ba, yana daga wa allamaka ma lam takun ta'lam. In kai masoyin annabi ne ka yadda annabi ya san gaibu. Allah ya sanar da manzon Allah gaibu, ga ta alƙali ya mana bayanin ta dalla dalla. Ya'la bin Umayya ko bin Murra, irin in an gama yaƙi wanda zai yi gaggawa ya taho, sai ya yi gaggawa ya taho ya ba manzon Allah labari, abin fa da ka faɗa mana ba a ƙetare ba ya Rasulullahi. Yana zuwa gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai ba manzo Allah labari. Sai manzo Allah ya murmushi ya ce in shi ita akhbartuka wa in shi ita akhbartani. In ka so in ƙyale ka ka ban labari, in ka so ni in baka labarin abin da ya faru. Yace wane ni ya Rasulullahi? Ai sai dai a bani labari. Sai manzo Allah ya dinga bashi labarin abin da ya faru tun daga fitar su har zuwa fara yaƙin, tun daga wanda aka fara yi wa shahada a gun yaƙin har wanda aka ƙare na ƙarshen mutuwa a cikin sahabbai, har ganima da duk abin da ya faru, abin da shi ya alam ma bai sani ba annabi yana ba shi labari. Basirin bi sirril gaibi sallallahu alaihi wa sallama. To haka ya faru A cikin wannan gaibin. Kai yanzu inda hankali an ce annabi bai san gaibu ba, ka yadda?
نعم. وبينهم مسيرة شهر.
Tafiyar tsakanin Mu'tata da inda annabi ya tura su yaƙin tafiyar wata guda ce. Bare ka ce wani ne yake ba manzon Allah labarin abin da ya faru. Take yanke ake abin live ana nuna maka. Wannan mu'jiza ce ta manzon Allah. Yasa yanzu wannan abin duk da muke gani na live, wanda yake Ingila ko yake ƙasar kaza, dan wani yana Italy ma yake bugo waya cewa shi gashi kullum da shi ake zama wannan karatun. Nace mu'jizar annabi ce, kuma zan gaya ma ita. To gata. Wannan mu'jizar ce da Allah ya ba manzon Allah. To gata. Yanzu nan tare muke karatun da shi, ba karatun da yake wucewa. Yana Italy. To mu'jiza ce Allah ya ba manzon Allah ranar yaƙin Mutata. Allah ba mu albarka annabi. To ana yin abu take, wani yana gida yana kwance yana kallon abu. Haka ma'aikin Allah ya ba da labari.
وبموت النجاشي يوم مات.
Haka nan yana daga ba da labarin gaibu da manzon Allah ya bayar shine mutuwan Najashi ranar da ya mutu. Annabi ya ba da labarin mutuwarsa. Wa huwa alhali Najashi yana ƙasarsa, yana garinsa, shine wato Ethiopia a yanzu. Ethiopia, tsakanin Madina da Ethiopia aƙalla malamai suka ce, masu ƙasa hisa na ƙasa suka ce ya kai kilomita 1000 ba wani abu a wannan lokacin tafiyar da za a yi. To sai shi Najashi shine Ashumatu, wato ita Najashi din kamar wata sarauta ce ta duk wanda yake jagora a ƙasar, to shi yake ɗaukar wannan title ɗin, kamar mu a ce president ko a ce gwamna, duk wanda yake riƙe da wannan matsayin shine wannan title ɗin, tare da yana da wani sunansa daban da ake kiransa da shi. To shi wannan Najashin na zamanin annabi shine Ashumatu, sunansa kenan Ashumatu. Manzo sallama sanda musiba ta yi musiba a garin Makka, sai ya sanya da yawa daga cikin sahabbai cewa su yi hijira. Ya ji labari akwai shugaba adali jagora na gaskiya wanda yake ƙasar Ethiopia, su je su yi addinin su a can, ba za a cutar da su ba. To a wannan lokaci annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya sa wasu daga cikin sahabbansa su yi wannan tafiyar. Daga cikin wanda ya sa jagorancin shine akwai Aqilu bin Abi Talib. Nan ma kaninsa annabi ya sa, saboda waje ne da ake ganin akwai tashin hankali. Za ka je ƙasar da baka sani ba, ƙasar da ba addinin ka suke yi ba, sai annabi ya ɗauko ƙaninsa Aqilu bin Abi Talib. Duk wayannan ƴan uwan Sayyidina Ali ne. Kamar wancan Ja'far da aka kashe a Mutata, ɗan uwan Sayyidina Ali ne. Shi annabi ya ce shi ma za a kashe shi. Har wanda shi ma bayan an kashe shi, manzo sallama ya ce isna'u ta'aman li ali Ja'far, ku dafa abincin mutuwa ku kai gidan Ja'far, saboda yanzu abin da ya dame su zai hana su a dafa abinci. Ba kai ba yanzu da an yi mutuwa ko sai ka je gidan mutuwa ka cinye musu abinci. A so ake ka kai abinci gidan mutuwa. Da mu muna matasa muna yara kai, in an yi mutuwa za ga ana dafa abinci kwalla ne ko da kwanuka ana kaiwa gidan mutuwa. Amma yanzu an yi to sai dai ga kuma ana fito da abinci daga gidan mutuwa. To manzo sallama ya ba da labari, ya tura su Aqilu bin Abi Talib da sauran sahabbai cewa su je su ibadar su a can su zauna kusan sai da suka shekara 10 da wani abu wannan hijirar da aka yi. Shekara kusan 10. To a wannan tafiyar da suka yi, mutanen Makka Qurayshawa sai suka aika wato dukiya mai yawa a matsayin kyauta a je a kai wa shi Ashumatu din, wato shi Najashi, a je a kai masa cewa do Allah waɗannan mutanen da suka zo daga Makka a ba su su za su kashe su, mutanensu ne gudowa suka yi daga wajensu. To wanda suka aiko a lokacin kafin ya musulunta shine Amr bin al-As. Kafin ya musulunta shi aka tada tawaga aka ce je wajen Najashi ya nemo karɓo waɗannan su Aqil bin Abi Talib din a da su Makka dan su azabtar da su. Suka tara hadiya suka kai masa. Yace to ai shi bai ma san waɗannan mutanen sun zo garinsa sun zauna ba, waɗanne mutane ne, a je a zo masa da su. To da sai suka ce ai ba ma sai ka zo da sunan gurinka ba, ka yadda kurin daga inda aka gano su a ba mu mu tafi da su. Sai ce a'a ai bai iya yiwuwa in ba ku su ban ji ta bakin su ba. A kar ka saurare su, mutane ne masu iya zance, za su yaudare ka. Sai ce ko me za a yi sai na ji daga wajen su.
A kirawo su. Aka je aka gaya su Aqil da sauran jama'a cewa sarki yana son ganin ku. To ba sai hanta ta ɗuri ruwa ba. To shine Aqil ya ce kai ku zo mu tafi. Gari ya waye suka taho wajensa. Ana shigowa sai shi Amr bin al-Asi ya ce za su gai maka gaisuwa ba irin wadda ake maka ba, saboda shi sujada ake masa. Za ka ga sun ma gaisuwa da ba irin wadda ake yi maka ba, saboda haka kar ka yadda, za ka raini ne wannan abin da suke ma. Aqili yana shigowa ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai ya ce to kaji ba, ka ga wannan gaya maka ko ka gani ko? An suka harzuka shi. Sai ce kai me yasa ba za ku yi min irin gaisuwar da ake yi min ba? Suka ce eh, mu a cikinmu yanzu akwai annabi da Allah ya aiko, kuma wannan gaisuwar da muka yi maka shi ma annabin da yake daga wajen Allah ita ce gaisuwar da muke yi masa, kuma wannan gaisuwar da muka yi maka ita ce gaisuwar da ake wa annabi Isa ɗan Maryamu. Sai ce ina manyan malamai na fada? Suka ce ga mu. Ce ku zo a duba. Ana duba Injila, aka duba, suka ce wallahi yadda suka faɗa ɗin nan bai saba da gaisuwar da ake wa annabi Isa ba. Sai ce to ku ne yake tafe da ku ne? Suka ce mu an aiko annabi, suka ba da siffofin manzon Allah. Yana nan dai bayanin a cikin Sahihul Bukhari. Ƙarshe da ya ji abin da suka faɗa, ya ji abin da suka faɗa, sai ya ce da mutanen Makka, kai Amru, ina hadiyan nan da suka kawo, ku karɓi kayan ku. Ni da Allah ya bani wannan matsayin ban ba wa Allah cin hanci ba, don haka ni ma ba zan karɓi cin hanci akan in halakar da waɗannan bayin Allah ba, kuma ba zan ba ku su ba, na karɓe su a matsayin jama'a ta. Sannan kuma daga yau na aminta a je a ba su filoti su je su zauna zaman sarki suke. Sai ya komar da su, suka komo a taɓe cikin wahala da ɓacin rai, su kuma su Aƙili suka zauna cikin aminci. Sai kuma ya ce ya ba su dama su riƙa zuwa fada suna ganin yadda ake yi. To wata rana, ranar 27, a ranar 17 ga watan Ramadana, suna zuwa da safe kawai sai suka tarar sarkin Habasha wato Asumatu ya ɗebe duk waɗannan kayan da suke fada, kayansa na mulki duk ya ɗebe su, ya zauna a dandariyar ƙasa. A'a, to me ya faru sarki? Sai ya ce mun gani a cikin littafinmu yau ranar 17 ga watan Ramadan Muhammadu Rasulullahi zai kai yaƙi ƙasar Badar, kuma dukkan kafiran da suka tsananta masa a ranar zai ga bayansu. Yau muna taya shi murna da wannan rana ta Badar, yasa na ce a kwashe wa'annan kayan. Ran da aka yi Badar, wai Najashi ne yake faɗar gaibu ba Muhammadu ba,
Sallallahu.
dan ya nutsar da kai. Suka ce to ai ba mu sani ba. Yace hakan da na gaya muku haka yake faruwa. Yau aka yi Badar, yau ɗin nan ya kashe su, ya gama da su, ƙaryar kafirai ta ƙare. Yasa murna muke taya shi. Shi fa Najashi fa musulmi ne, domin sanda ya mutu sai da annabi ya ba da labari, shine wannan kissa da alƙali ya kawo mana. Wa bi mautu Najashi, ran da Najashi ya mutu ana tsaka da ana Madina ana zaune, annabi ya ce ku tashi mi sallah ga Najashi, Najashi ya mutu. Yana Ethiopia, annabi yana Madina, ya ce ku tashi. Aka tashi sahabbai aka fita aka yi wa Najashi sallah. Ita ce asalin salatul ga'ibi da ake cewa ana yi wa mamaci. In ya mutu a ce an yi wa mamaci sallah salatul ga'ibi, ita ce asali da ake yi. To shi ba manzon Allah ba fa salatul ga'ibi, Malikawa sun yadda ai, Shafi'awa sun yadda a Shafi'awa sun yadda ai, amma mu Malikawa ban yadda ba, dan cewa aka yi salatu shahidi annabi yayi. Ai Najashin aka dago masa daga Ethiopia, mala'ika ya dago masa ga Najashi, annabi ya masa kabbara. To manzo Allah ya ba da labari da mutuwan Najashin nan. Annabi ko zai wanda ba musulmi ba sallah? Har zai sallaci wanda ba musulmi ba? To Najashi musulmi ne, amma me matsayinsa? Har ya mutu bai ga annabi ba. Kuma shi ya bawa manzon Allah Ummu Habiba, ya aiko da sambatsai wato takalmi ya ba manzon Allah. Kai wannan mu'jiza ta annabi da ƙarfi take. Ya ba wa annabi takalmi, ya ba wa annabi doki, ya ba annabi raƙumi, ya ba wa annabi dukiya, sannan ya ba shi Ummu Habiba. Ya ce na ɗaura maka aure da ita ga ta nan. Najashi.
Ya yi mata gara, ya turo da ita gurin annabi. To ya sunansa? Amma har ya mutu bai ga annabi ba. Har ya mutu bai ga annabi ba, kuma ya yi imani da annabi, bari ma har annabi ya masa sallah. Ina fata an gane. To malamai sai suka ce wannan shi ake cewa muhadrim. Shi ba sahabi ba ne, kuma ya fi matsayin tabi'i, domin tabi'i ya ga sahabin annabi kamar yadda ya ga su Aqilu da sauran sahabbai, amma fa bai ga annabi ba. Amma ya karɓi musulunci kuma ya mutu yana musulmi. Kai bari ma sahabi ne dan annabi ya masa sallah. Shi yasa wasu suna lissafa shi cikin sahabbai, amma dai bai ga annabi ba. Shi yasa sai aka bashi title da muhaddirin, waɗanda suka rayu zamanin annabi suka musulunta amma ba su ga annabi ba. To wannan Najashi yana ciki. Annabi ya tabbatar mana da musulmi ne, kuma har annabi ma yi masa sallah. Allah ya ba mu albarkacin sa. To
وأخبر فيروز إذ ورد عليه رسولا من كسرى بموت كسرى ذلك اليوم.
Haka kuma Fairuz da ya zo gurin annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba da labari, ko kuma manzon Allah ya ba da labari sanda Kisra ya turo wai a zo a ɗauko masa manzon Allah, saboda manzon sallama ya rubuta masa wasiƙa ya ce a kai masa, ya ce min Muhammadin Rasulillahi ila Kisra azimin ruhi. Yana ganin takardar sai ya kunkure ta. Dan me zai fara da sunansa bai fara da ambatan sunana ba? Wato yana so ya ce shi gaba yake da ni. Da Allah ka da girman kai ke shiga ko? Sai ya kirawo Fairuz ya ce ya gaya wa Bazanu, shine kwamandansa, ya gaya wa Bazanu ya tura a je Madinan a ɗauko masa manzo Allah. Sai aka zo aka an daɗe ana cin zarafi na Sayyidina Rasulullahi. Annabi ya daɗe yana ganin makiya, ba yanzu ba ne da an faɗi daraja annabi to ce bai yadda ba, ba yanzu aka fara ba. Su wasu zahirin suke nuna ƙiyayyar ga manzon Allah a fili. So yana zuwa da ya gaya masa, sai ya aiko ɗan saƙo cewa Kisra da ka aika wa wasiƙa ya ce a zo a tafi da kai. Sai manzo Allah ce to shikenan, ku bari gobe ta yi sai mu zo a tafi. Allah ya kai mu gobe, ku zo gobe a tafi. Gari na wayewa suna zuwa, sai manzo sallama yake cewa da shi Fairuza din, to ai wanda ya turo ka jiya rayuwarsa ta ƙare, ɗansa Sharhilu ya kashe shi, yanzu ɗansa ne yake riƙe da wannan muƙamin nasa, ba shi ba ne. Yace to ai ni ban sani ba, aike ne aka ya ce. Annabi ya ce haka ya faru ai. Ka ji wata gaibin abin da ya faru daren jiya, yau annabi yana faɗa masa yana Madina, shi kuma yana Kisra. To gari yana nan, sai shi wannan ɗan nasa sai ga wasiƙa ya aiko yana gaya wa Fairuza cewa da zarar wannan saƙon nawa ya same ka, to ka yi mubaya'a, ka miƙa wuya zuwa gare ni, domin a daren jiya ya kashe babansa a cikin dare saboda wato zaluncin da yake wa talakawa. Ina gaya maka ka riƙi bai'a zuwa gare ni, kuma yanzu ka gaggauta dawowa. Ana ba shi takardar ya karanta. Me ya faru?
نعم. فلما حقق فيروز القصة أسلم.
Yana tabbatarwar da cewa abin da annabi ya faɗa, Kisra jiya an shaƙe shi, ɗansa ya shaƙe shi ya mutu, yanzu ga wanda yake mulkin, ga kuma takarda ta same shi. Sai ce wata takarda ce, wanda zancen banza ne zan ce in dawo ƙasan ka kuma in ci gaba da wata ibada, ga annabin gaskiya. Fa aslama, kawai sai ya miƙa wuya gurin manzon Allah. Shi gaibin annabi ce ta sa ya musulunta. Kai kuma ana yaƙi da kai, annabi bai san gaibi ba. Kuma wannan ba magana ce ta 'yan maulidi ba, Bai Haƙi ya kawo wannan magana a Dalailin Nubuwati, da yadda kissar ta faru, da yadda aka kashe shi, bargo ma ya sa a wuyan ya shaƙe sai da ya ji ubansa ya daina motsi. Sannan ya rubuta takarda. Abin na faruwa annabi yana ba da labari. Kai kuma yanzu ana matsa maka sai zuciyarka ta ɗauka nan bai san gaibu ba.
To za ka yi shari'a da Muhammadu Rasulullahi kuwa. Shi yanzu Fairuza gaibin annabi ce ta sa ya musulunta.
أخبر أبا ذر رضي الله عنه.
Yana daga babin gaibiyar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya ba da labari da ita, shine kissa Abu Zarr al-Ghifari, sahabin manzon Allah, wanda annabi yake cewa ƙasa bata da sama da rufin sama da ƙasa bai taɓa ɗaukar wani mai gaskiyar harshe kamar Abu Zarrin ba. Asdaqu lahajatin kenan. Rufin sama da dandariyar ƙasa bata naɗo wani mutum da Allah ya halitta mai gaskiyar harshe kamar Abu Zarrin ba. To yanzu Abu Zarrin ya fi annabi gaskiya kenan? To Abu Zarrin ya fi sayyidina Abubakar ne? Ya fi sayyidina Umaru? Ya kai sayyidina Usmanu? Ya kai sayyidina Aliyu? To annabi ya ce ya fi su. Kaga wannan falala ce Allah ya bashi ta wannan matsayin, ba wai dan ya fi su ba. Ina fata an gane. Shi yasa almaziyatu la taqtadi al-afdaliyya. Fifikon Allah ya bawa abu baya nuna abun ya fi wannan abun da aka ɗara shi. Yanzu dan Allah dan kafi babanka kuɗi sai a ce kafi babanka daraja? Dan kafi babanka kuɗi sai a ce kafi babanka girma? A ba haka ba ne ba. Falala ce yanzu Allah ya baka, bari ma babanka ne ya rene ka. To yanzu ka zo ka ɗara shi sai a ce babanka ya fi ka? Sai a ce ka fi babanka? A falala ce yanzu Allah ya baka da bai ba babanka ba. Yanzu Allah ya baka sai ga kana zama da gwamna, amma babanka ko mai garin ku bai sai zauna da shi ba. Ba falala to sai a ce ka fi babanka? Kai yanzu zaka ji a zuciyar ka fi babanka? Falala ce Allah ya baka da bai ba babanka ba. Saboda haka a gane in an faɗi wani abu na falala, to ba yanzu qul huwallahu, manzo Allah ya ce qul huwallahu sulusun qur'ani ce. In kai ta kafa uku daidai yake da wanda ya karanta alqur'ani. Shikenan sai ka ce yanzu sai na karanta qul huwallahu, ba buƙata sai na karanta alqur'ani. Za ka ɗauki wannan? Ba annabi ne ya faɗa ba? A ni ba zan karanta qur'ani ba tun daga qul huwallahu. Sai ka ce ba za ka yi ba? Izazul ita nisbin qur'ani ce. In ka karanta ɗaya kana da ladan nisbin qur'ani. In ka karanta kafa ɗaya biyu kenan kana da ladan wanda ya karanta qur'ani. To ni ba ruwana da karatun qur'ani yanzu, izazul zan daga karanta kafa biyu ta ishe ni? Kana nufin yanzu izazul din tafi qur'anin gaba ɗaya? Don Allah an fahimta? Falala ce aka ba su, ba wai don sun fi qur'anin ba. Saboda ka duk wani abu da aka ce mai falala ne, to yana nuna falalar abin, ba yana nuna fifikon abin ba. To Abu Dharr al-Ghifari yana daga gaibin da manzon Allah ya bayar a kansa, ya ce
بتقريده كما كان.
Allahu akbar. Wa wajadahu fil masjid na'iman fa qala lahu. Abu Dharr al-Ghifari ya zauna a masallacin manzon Allah. Sai wata rana Annabi sallama ya fito, sai ya same shi yana dan yin bacci a cikin masallaci. Sai manzon Allah yake cewa da shi,
كيف بك إذا أخرجت منه؟
ya za ka yi Abu Zarrin idan an fidda kai daga cikin masallaci? Ya za ka kasance ran da aka zo aka kore ka daga cikin masallacin nan?
قال أسكن المسجد الحرام. قال فإذا أخرجت منه الحديث.
Sai Abu Zarrin ya ce, ya Rasulullah, in aka kore ni daga cikin masallaci, ai sai in koma masallacin Baitul Muqaddas. Yanzu an kore daga cikin masallacin haramin nan naka, ai ba inda zan koma sai in koma masallacin Baitul Muqaddas. Sai annabi ya ce, to in aka kore ka daga Baitul Muqaddas din fa, dan wato alhadis din da ya ce alhadis hadisin da tsayi. Annabi da ya gan shi yana kwance a cikin masallaci. Wato wannan hadisi ne wanda Imam Ahmad ya kawo shi gaba ɗaya a cikin Musnad nasa. Sai ya same shi ya kwanta a cikin masallaci. Annabi ya ce tashi, to ya ma za ka yi? Saboda shi wato yana daga cikin hadiman manzon Allah, ko gida bai da shi Abu Zarr al-Ghifari, kullum yana tare da annabi, ya lazimci masallaci. Sai manzon Allah ya same shi yana bacci a masallaci, sai ya zungure shi, ya ce kai Abu Zarrin, ya za ka san da aka kore ka daga masallaci? Ya ce sai in je in koma in lazimci masallacin Baitul Muqaddas. To in ka je can Baitul Muqaddas in aka kore ka fa? Ya ce sai in dawo cikin Madina in zauna. Ya ce in ka dawo Madina aka kore ka fa? Ya ce sai in koma cikin gida in zama na in lazimci ɗaki na. Ya ce to in aka koro ka daga cikin ɗakin fa? Ya ce ya Rasulullah, sai in ɗauki kan sakali kuma in tafi yaƙi ai kashe ni wajen ɗaukaka addinin Allah. Sai manzo Allah ya bugi ƙirjinsa, sai ya ce a fatan qadu hina in qada. Kawai in ka zo wannan lokacin, to duk yadda aka ja ka aka tafi da kai ka tafi kawai.
Ka bi su duk yadda kaga sun ji aka, ka bi su haka. Shi wata gaibiya ce annabi yake gaya masa. Duk wannan abin da annabi ya faɗa masa sai da ya faru gare shi. A yaƙin Tabuka da aka tafi, sai ya zama Abu Zarrin bai bi manzon Allah Tabuka ba, bai bi shi Tabuka ba. Sai daga baya ya kiwata dokin manzon Allah, ana tafiya sai ce wai ina Abu Zarrin ne? Aka ce Rasulullahi Abu Zarrin bai fito ba. Sai ce in Allah yana nufinsa da alkhairi zai zo. Abu Zarrin yana gida ya ci gaba da kiwo dokinsa, kawai sai ya fito. Sai da an kai tafiya an yi nisa, an yi nisa, wajen tafiyar wata 3 ce fa aka yi nisa a cikin tafiyan nan. Yau ba sai aka ga wata kawalwainiya kamar mutum shi kadai a cikin sahara yana tafiya ba. Kawai manzo Allah yana ganin sai ce kun Aba Zarra, wannan kawalwainiyar ko ma waye ka zamo Abu Zarra. Shikenan kawai sai ga Abu Zarrin ya bayyana. Manzo Allah yake masa bashara da cewa wa bi aishihi wahdahu wa mautuhu wahdahu.
وحده
Manzo sallama yake cewa to ai yanzu Abu Zarrin maraba da kai da ka zo wannan gurin, ine maka bishara da zaka rayu kai kadai, kuma zaka mutu kai kadai, sannan zaka je wa Allah kai kadai. Wannan guda uku annabi ya gaya masa. Shi kadai ya keto Tabuka, ayarin da manzon Allah ya nufo Tabuka da shi wani irin aramramin ayari ne, shine fitar annabi ta ƙarshe a rayuwarsa. Yaƙin da annabi ya fita na ƙarshe shine Tabuka. To sai da yayin shela, yayin shela, kowa ma ya san za a fita Tabuka, ranar babu tauriya. Amma Abu Zarrin shi kadai ya keto dajin ya taho. Manzo Allah da ya ganshe ce zama Abu Zarrin, ya zama Abu Zarrin. Kawai sai yake cewa daga ya ce to na ganka kai ka taho kai kadai, to fa zaka ci gaba da rayuwa ne kai kadai Abu Zarrin, kuma zaka mutu kai kadai, sannan zaka je wa Allah kai kadai. Wannan gaibu annabi yake gaya wa Abu Zarrin. Yadda annabi ya faɗa haka abin ya kasance. Abu Zarr al-Ghifari zamanin Sayyidina Umar, zamanin Sayyidina Abubakar ya rayu, zamanin Sayyidina Umar, sai zamanin Sayyidina Usman ma aka kore shi daga Madina. Yadda annabi ya faɗa sai ya kore shi, ya bar Madina ya koma Baitul Muqaddas, nan ma aka kore shi. Daga dawo nan ma Madina ta gagara zama, aka kore shi. Ƙarshe kawai sai ya tattara da shi da matarsa da wani ɗansa da hadiminsa, sai ce da Allah su yi haƙuri su zo su fita kawai yadda Allah ya yi da su. To ana tafiya sai da aka je tsakiyar daji an raba, sai ajali ya saukan masa. Sai ya zauna ya ce to fa ni dama na sani annabi ya gaya min ni kadai zan je wa Allah, kuma ni kadai zan mutu. Saboda haka idan kun na cika na mutu, abinda nake so da ku, ku yi min wanka, da kai da ke da kai, ku ukun nan ku yi min wanka. In kun min wanka, ku ɗauki gawa ta ku kai wa Allah bakin hanya ku ajiye. Yadda annabi ya faɗa sai ya faru. Allah zai kawo wanda za su yi min sutura, amma duk wanda suka zo kan gawata ku gaya musu ba na son mutumin da ya taɓa riƙe wani mukami sau ɗaya a rayuwarsa ya yi min likafani, ba na buƙata. Sai wanda bai taɓa taɓa wani mukami a rayuwarsa ba shi zai min likafani. Allahu akbar. Sai jina Abu Zarr al-Ghifari ya cika, matarsa da ɗansa da hadiminsa suka yi masa wanka, suka ɗauko gawar suka ajiye ta a bakin hanya. Suke cewa mutane sun taho, wani ayari ya taho na karafka zai tafi. Suka ce jama'a muna haɗa ku da girman Allah, ga Abu Zarrin sahabin manzon Allah ya cika, ku zo ku yi masa sutura. Sai suka zo, ya ce amma ya ba da sharaɗi, duk wanda ya taɓa riƙe muƙami kai ya taɓa shi. Aka rasa wani wanda zai masa. Duk wanda aka taɓa ya ce wannan ya taɓa riƙe monita yana makaranta, wannan ya riƙe asista, wannan ya yi prefect, wannan kaza, kowa sai mutum ɗaya wanda shi tun da yake bai taɓa riƙe wani muƙami ba kuma maraya ne. Yace to zan masa likkafani da likkafanin da babata ta saƙa, da shi zan masa likkafani na bashi. Shikenan sai ya ciro likkafanin da babarsa ta tuka ta bashi na rigar da ta yi masa, wannan saƙar babarsa ce ma, ya ciro da shi yawa Abu Zarrin likkafani. Bayan an yi to saura kuma jana'iza. To suka gama, sun gama aikin suka yi tafiyarsu.
Sai wani ayari shi kuma ya fito da yawan mutane. Sai ɗaya ya wannan hadimin nasa ya fito bakin hanya yake, jama'a, ina gama ku da girman Allah, ga sahabin manzon Allah Abu Zarril Gifari, Allah ya masa rasuwa, ku zo ku yi masa Allah. Ashe wannan ayarin Abdullahi dan Mas'udin ne a ciki. Abdullahi dan Mas'udin yana jin haka sai ya fashe da kuka, yace sadaqa Rasulullahi. Ka ji su yadda suke gazgata annabi ba ƙaryatawa ba. Yace annabi yayi gaskiya, ya faɗa mana cewa Abu Zarrin zai rayu shi kadai, zai mutu shi kadai, zai je wa Allah shi kadai. Har yau ba a san inda kabarin Abu Zarrin yake ba. Abdullahi dan Mas'udin ne ya masa sallah. Ana yin sallar suka binne shi tsakiyar yajin hanya ne, aka mai da hanya aka yi tafiya, aka tafi, shikenan guri kuma ya koma hanya, ba wanda ya san inda. Haka annabi ya ba da labari a kansa. Wannan gaibin annabi Muhammadu ne, gaibi ce annabi yake faɗa mana.
وأخبر أن أسرع أزواجه به لحوقا أطولهن يدا.
Yana daga gaibiyar manzon Allah da ya ba da labari, ya ce a cikin matayensa bayan ya yi wafati, wadda ta fi dogon hannu ko tsayin hannu ita za ta fara haɗuwa da shi bayan ya mutu, bayan ya wafati. Wannan gaibi ne annabi yake faɗa. To sai ya zama na wani karatu ya ba matan, sai matansa kowace Allah Allah take ta riga manzon a ce ita ce ta riga bin annabi bayan wafatin annabi. Sai a zo a dinga gada gasar hannu, hannun waye ya fi tsayi, hannun waye ya fi tsayi a cikin su. Me ya faru?
وكانت زينب لطول يدها بالصدقة.
Sai bayan wafatin annabi sai da tana Zainabu binti Jahashin, Allah ya kare da a gare ta, ita ce ta fara bin manzon Allah, ita ce ta fara bin manzon Allah. Ita kuma mace ce mai alkhairi. Ashe tsayin hannun da annabi yake nufi ba dogon hannu wannan na zahiri ba, na ma'ana, ma'ana ungo. Ita ce farkon wanda ta fara wafati a cikin matayen manzon Allah bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وأخبر بقتل الحسين بالطف.
La hawla wala quwwata illa billah. Yana daga gaibin annabi da ya ƙara ba da labari da ita, ya dubi sayyidina Husaini ya ce to kai ma fa kashe ka za a yi, kai inda ma za a kashe ka ga sunan gurin bi ɗaffi, abu da ake kira ɗaffu, a nan za ka. Me manzo Allah ya ce?
وأخرج بيده تربة.
Sai manzo Allah ya fito wata rana da ƙasa a hannunsa, da turɓaya a hannunsa.
نعم. وقال فيها مضجعه.
Annabi ya ce a nan gurin, a wannan kan ƙasar za a kwantar mun da ɗana a yanka. Yana gaya Usaini wannan baki da baki. Yasa lokacin da Yazidu lanatullahi alaihi ya ɗauki ragamar yaƙi da iyalin manzon Allah, Sayyidina Husaini yana Madina, ya shiga tsakanin kabarin manzon Allah da Sayyidina Abubakar ya fashe da kuka. Ya ce ya Rasulullahi, ya ce ya abati, ka ga abin da mutanenka suka yi mu? Ka ga abin da mutanenka suka yi mu? Sai na Husaini ya fashe da kuka, ya fashe da kuka. A lokacin yana kuka har bacci ya kwashe shi, sai ya mafarki da manzo Allah. Manzo Allah sallama yake ce masa ai nan zaka zo mu sha ruwa da kai Husaini, nan ne gun shan ruwanka, nan zaka zo ka sha ruwa ka yi buɗe baki da mu. Sai na Husaini yana farkawa sai ce ai magana ta ƙare, dole in fita daga Madina. Dole ya san in yana nan ba su isa zo su kashe shi a nan ba, to dole ya tafi inda za a kashe shi. Shine sai ya fito, yana fitowa ya ɗauki ayari da jama'a aka fito kuma sai da aka je inda manzan Allah ya faɗa, gurin da manzan Allah ya nuna, inda annabi ya nuna turɓayar, a nan aka yanka sayyidina Husaini. Wannan ba gaibu bace ba, haka manzan Allah ya gaya masa. Sai da ya fito da turɓayar ma ta inda za a kashe shi, sai da ya fito da turɓayar ya nuna, a nan ne za a kashe mun ɗana.
وقال في زيد بن صوحان.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa gaibu akan Zaid bin Suhana.
يسبقه عضو منه إلى الجنة.
Allahu akbar. Manzo Allah yake cewa man arada an yanzura ila rajulin min ahli aljannati wa uduhu asbaqu minhu ila aljannati falyanzur ila Zaid bin Suhana.
Manzo Allah ya ce wanda yake so ya ga ɗan aljanna da gabarsa za ta riga shi shiga aljanna, to ya kalli Zaid bin Suhana. Lafiyarsa kalau, amma annabi yake cewa wata gabar taka sai ta riga ka zuwa aljanna. Haka annabi ya ba da labari a kansa. Ko yanzu Allah ya gaya masa kenan shi ne shi ɗan aljanna ne, amma wata gabar za ta riga shi tafiya aljanna. Yadda annabi ya faɗa haka ya tabbata.
وقطعت يده في الجهاد.
A lokacin da aka tafi gazwatu Nahawanda, a nan aka kashe shi. Can da ya je gazwatu Nahawanda, to a nan aka kashe shi. A nan aka cire masa hannu, sai aka cire masa hannu daga cikin hannunsa guda ɗaya, aka datse hannun. To wannan hannun da aka datse ita ce annabi yake ba da ishara za ta je aljanna ta jira shi kafin ya zo.
نعم.
Wannan yana daga cikin gaibiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وقال في الذين كانوا معه على حراء:
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin gaibu ga ainihin waɗanda suke tare da shi daga sahabbansa, waɗanda aka hau dutsen Hira tare da su.
اثبت،
Sanda dutsen Uhudu yake jazaba, yau ga annabi a kansa, yana murna yana farin ciki. Yasa manzo Allah bai manta da shi yake cewa jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Wannan dutsen na Uhudu dutse ne da yake ƙaunata, ni ma ina ƙaunarsa. To Allah ka shaida muna ƙaunar Uhudu saboda san da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai yake cewa manzo Allah an hau dutsen Uhudu, dutse yana rangaji, yana murna, yana farin ciki, yau ga manzon Allah a kansa. Sai manzo Allah yake ce masa usbut ya Uhudu, kai Uhudu dakata, kai nutsu.
فإنما عليك نبي
Akwai annabin Allah tabbatacce a kanka,
وصديق
akwai siddiqi na Allah na manzon Allah shine sayyidina Abubakar Siddiqu, to yana kanka. Wa shahidan, akwai shahidi wanda yake kanka shine Sayyidina Umar da Sayyidina Usmanu. Manzo Allah yana gaya musu fa ku shahada za ku yi, kashe ku za a yi. Umar kai kashe ka za a yi, Usman kai ma fa kashe ka za a yi, shahada za ka yi. Haka kun ta faru. Fa qutila Aliyun, aka kashe Sayyidina Ali, aka kashe sayyidina Umaru, aka kashe sayyidina Usmanu, aka kashe sayyidina Talhatu bin Zubairi, aka kashe Zubairin ma,
علي وعمر وعثمان طلحة والزبير، وطعن سعد رضي الله
aka soki da'anu. Kaga nan da'anu wato kamar yadda ake fassarawa wasu kan ce suka ko wa ina sa'adu. Me ma'anar ina a nan? Suka? A ba suka ake nufi ba. Sai duk waɗannan su kashe su aka yi suka yi shahada, amma shi Sa'adu ba kashe shi aka yi ba, annoba yayi, ya mutu a cikin annoba. Ba annabi yana cewa adda'un ne shahadatun, annoba shahada ce. To wannan da'un ce shi ta tafi da shi sai jina Sa'adu, amma ba kashe shi aka yi ba. Ina fata an gane. Shi yasa da'anu din da aka ce ina ba ana nufin an soke shi ba, ba ana nufin. Shi yasa wanda bai karanta a gurin malami ba sai ya fassara da an soke shi. A'a, ba sukarsa aka yi ba, annoba ce. A da'unu shahadata manzala sai ce mai al mabadunu wal ne wal mada'unu wal mabadunu. Me ma'anar mabadun da mada'unu? Mada'un wanda ya mutu a cikin annoba shine mada'unu, wanda ya mutu a cikin annoba. Wal mabadunu da wanda ne ciwon ciki ya kashe shi. Yasa annoba shahada ce. Al mada'unu wanda ya mutu a annobar, ba wai wanda aka soka ba. Na gyara ba karatun islamiyya ka, ina fata an gane. Wanda ya mutu a annoba ba wanda aka soka ba. Domin ka ce wanda aka soke shi a cikinsa, to wanda aka soka a makogara fa, ko wanda aka soke shi a baya ya mutu ba, ba haka ake nufi ba. Ina fata an gane. Shi yasa wanda zai karantar da hadisin annabi sai ya zama to malamin lugga ne. In ba malamin lugga ba ne ka to sai zai fassara wa annabi ba yadda annabi yake nufi ba. Shi yasa a koma a koyi lugga sannan a yi da'awar ilimin hadisi.
وقال لسراقة
Annabi sallama ya faɗa hatta su yi cewa duk wanda bai san ilimin luggar larabci ba in zai fassara wa annabi hadisi sai ya yi wa annabi ƙarya. Dan dai maganar annabi larabci ce, ba za ka fassara ta da ra'ayinka ba ko da fahimtarka. Yaya larabawa suke fassara wannan abin? Yaya shi yasa masu fassara cewa Allah yana sama akan al'arshi ko Ar-Rahmanu alal arshi stawa, tsantsar jahilci da rashin sanin Arabiya ne yasa suke fassara wannan kalmar. Ya Larabawa suke fassara istiwa'i? Sai da tuna Aisha fa sai da ta haddace baiti ya haura 20,000 na waƙoƙin Larabawa akan ta fahimci Qur'ani da hadisi. Aisha matar manzon Allah sama da baiti 10,000 ne a kanta wanda ta haddace na maganganun Larabawa yadda za ta fassara ma'anar kalmar Larabci. To za ka yi da'awa da ilimin hadisi kana jahili da Arabiya? Ai ka tobara za ka yi wa annabi. Ke za a faɗi maganar manzon Allah ka ce ba haka take nufi ba, saboda kai wata fahimta kake mata. Shi ko malamin Arabiya yana kallanta a asalin ma'anar me take nufi, to ta dace da siyakin manzon Allah ko bata dace ba? Da Allah ina fata an gane. Yasa dole a koyi ilimin Arabiya. Kuma rashin sanin Arabiyyar yasa ake taka tobara. Yanzu duk masu da'awoyi da suke yin da'awar in ka duba certificate ɗinsu babu Arabiyyar a ciki. Ƙarshen ta mutum ya zama ɗan boko, ƙarshen ta mutum ya zamanto wato Islamic studies ya je yayi. Islamic studies ɗin ba abin da zai mai da hankali kawai hadisan annabi, saboda gara'ibul ahadisi da ahadiyai waɗanda suke taɓa martaba da alfarma ta manzo Allah, kawai sai mutum ya riƙo waɗannan da hadisan jalsatul istirahat ɗin nan da hadisan ajru, duk waɗannan hadisan na ƙarya sai ya riƙo su don ya zo ya ta rigima da al'ummar manzon Allah. Ga wani sabon karatu a hadisi ya zo ya saba da mutane shekara 1000 da suke ibada da shi, yanzu mun gano shi a cikin ilimi. To jahilci kake, rashin sanin arabiyyan ne. Da ka koma jalsatul istiraha ɗin nan babu ita, amma ba za ka gane babu ba sai kana malamin usulul fiqh. Sai ka koma malamin usulul fiqh. In dan ta hadisi ne, hadisan ba su inganta ba. Mu a mazhabar mu ta malikiya, sannan a tsarin ilimi na usulul fiqh wanda ba ka raba shi da ilmul hadisi. Me yasa Imamu Shafi'i yake tambayar Imamu Ahmad? Me yasa Imamu Ahmad in ya zo da hadisi duk yadda ya a hadisin sai ya nemi Imamu Ahmad, Imamu Shafi'i? Imamu Ahmad yana cewa wallahi Shafi'i ba dan kai ba da na halaka. Saboda hadisai ne waɗanda suka zo da mutashabihat. Da ya zo Imamu Shafi'i sai ya warka masa cewa usulul fiqi kaza ne, kaza ake nufi, kaza ake nufi, yadda ka ɗauka ba haka ba ne, ka tobara ce. Ka ɗauka Allah na sama, wannan ka tobara kake wa Allah, bigire kake wa Allah, ka zama mujassimi masu siffanta Allah da jiki. Dan Allah ya faɗa to ba haka yake nufi, koma wanda zancen su ne su fassara maka me Allah yake nufi da haka. Sai ka ɗauki ma'anar daga wajen su, ba daga kai tunaninka da saninka na arabiyyar ba. To ai ta kuma sai a ce haka ya zo ko yadullahi, sai an fassara kawai ka faɗi yadda Allah ya faɗa. Kai ne a yarenka ka san yadu ana nufin me? Hannu. Iya abin da ka sani kenan da yadu a yarenka, sai ka fassara da yadu. Shi kuma la shabiha lahu, Allah ba shi da wata kama, baya wani. Wa kullu ma hadara bi zalik bi babika fallahu bi khilafi zalika. Duk yadda ka ɗarsa cewa Allah kaza yake, to ba hakan Allah yake ba. Laisa kamislihi shay'un, laisa kamislihi shay'un. Da haka da ya ce yadullahi, me yake nufi? Yanzu dan Allah muna zuwa muna dan aiki a nan, muna fenti ko muna gini, kawai sai ga wani Alaji ya zo ya wuce. Alaji, har yanzu baka sa hannunka a nan ba, wala har yanzu baka sa hannunka ba. Me kake nufi? Ku bani ansa, me kake nufi? Kana nufin ya zo ya sa hannunsa shi ne ya ɗebi kasan a aikin da shi? Amma fa hannu kaka ambata. Me kake nufi? Ka kawo gudunmawa ya ce maka. Ba hannun kake so ya zo ya saka ba. A yaran ka ma kenan akwai haka. To dan me zaka siffanta Allah da cewa hannu? Kana cewa hannu, abin da dan adam zai kawo me hannu da ya sani irin nasa. Amma in ka ce iko na Allah, wa kullu ma awhama tashbiha aw wilhu aw qul rabbi rahima, da abin da zai ba da sifa ga Allah ya bayyana yana da halitta irin ta halitta, kace kawai wannan ba haka ne manufan ba, domin Allah ya saba da haka. Koma wajen Larabawa su gaya maka me ake nufi da yadu. Ina fata an fahimta. Koma wajen Balarabe, ɗalibin Larabci, ya fassara maka yadu, sai ka fassara Qur'ani.
Amma ba ka ce ayyadu haka ya zo mu ma haka za mu faɗa, yin tafsiri a cikin wannan ko yin tawili a wannan bid'anci ne ko kafirci ne ma, wal iyazu billah. Kai ne dai dan bid'a da kake fassara Qur'ani da ra'ayinka. Amma kullu ilmin sal anhu ahlahu, duk abin da zaka yi to nemi ma'abotansa. In zaka fassara maganar Allah to nemi larabci, in zaka fassara hadisan manzon Allah koma wajen larabawa su fassara maka. Akwai kalmar hannanu da mannanu, sai jina Ali cewa sai an nemo balaraban ƙauye ya fassara ta. Alhannanu almannanu ba sunan Allah ba ne? To me suke nufi? Sai na da cewa nemo balaraban ƙauye yazo ya fassara mana hannanu da mannanu. Sai jina Ali fa a matsayinsa na balarabe usul quraishi dan gidan manzon Allah yana cewa nemo balaraban ƙauye balarabe yazo ya fassara mana wannan ma'anar. Kai ne yanzu kawai duk abin da ka fassara sai an yarda da kai, ƙarya ne, ba za mu yarda ba wallahi. Sai in yayi daidai da abin da yake na ilimi shi za mu yarda da shi. Me larabawa suka fassara wannan ma'ana ita za mu ɗauka. Allah ya ba mu fahimta. To gashi tafiya ta yi, ga lokaci ya kai. Na so mu ƙarasa babin amma ba zai yiwu ba, domin ga wata kissa nan ta Suraqatu bin Malik, ita kaɗai sai ta ba minti 30. Sannan ga kissan Madinatu Dujlata da manzon Allah ya ba da labarin za a yi ta, ga Sayyidina Khalid wanda manzon Allah sallama ya ba da labarin yadda zai kasance tsakaninsa da Ukaidiru. Waɗansu kissoshi ne wanda za su ƙara mana imani da yaƙini da manzon Allah, kuma mu yadda annabi ya san gaibu. Saboda ba batun mu gudu, mu tsaya nan, Allah ya kawo ƙarshen tsayawar. Sai mu ja mu tsaya a nan mu jalin zamu. In baɗi Allah ya ƙaddara da numfashin da lafiyar, to Allah ya ba mu iko mu ɗora. Idan babu, Allah ya sa muna tare da Annabi Muhammadu. Ai in dai rayuwa ta yi daidai ana tare da Annabi, ko gobe ma ta zo. In dai ana tare da manzon Allah, an mana wannan bisharar cewa za ka haɗu da manzon Allah, ko manzon Allah zai zo, ko Annabi yana tare da kai, me kake jira a cikin wannan wahalar ta duniya? To Allah ya kaddara ranar da zamu bar duniya muna tare da manzon Allah. Allah ya kaddara sanda za a samu kabari muna tare da manzon Allah. Allah ya kaddara sanda za a zo cikin kabarin namu masu tambayar su tadda mu da manzon Allah. Allah ya sa su tafi su ban mu da manzon Allah. Allah ya sa mu tashi tare da manzon Allah. Mu fito filin kiyama tare da manzon Allah. Sannan mu haɗu mu raka manzon Allah aljanna. Budurwa ce sai annabi ya ce za a buɗe ta. Manzon Allah ya buɗe ta, mu ko mu raka shi cikin ta. Sannan ko daga nan kowa kuma ya koma, wannan yana ƙofar gidan annabi, wannan yana bakin hanya, wannan yana kowa da inda Allah ya kaddara masa. To Allah ya sa muna dandamalin gidan annabi. Allah ya bar mu a dandamalin gidan manzon Allah. Allah ya mana baiwa da san annabi. Yan wa ina ganin sai mu tsaya a nan, sai mu tashi kissar Suraqah bin Malikin, yadda manzo Allah ya bada labari cewa abin da zai faru da shi zai faru. Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu ganewa, Allah ya sa mu cikin nasara. Ibada duk da muka yi ta wannan azumin Allah ya karɓe ta. Abinda muka yi na kusakurai da tuba-tubai Allah tabaraka ta'ala ya ɗauke mana su, Allah kuma ya yafe mana, Allah ya yaye mana. Akwai tambayoyi da wasu suka rubuta, aka ce to a jira saboda lokaci zuwa yau in Allah tabaraka ta'ala ya kai mu. Wani yana cewa malam Allah ya saka da alkhairi, dan Allah ina so malam ya yi mana addu'a zan yi aure a bayan wannan sallar. Allah ya sa ne aure a sa'a da zaman lafiya, amin. To wannan ba ma ni kaɗai ba, dukkan mu sai mu mata addu'a da sauran ƴaƴayenmu da ƴan uwanmu da suke neman aure. To muna fata duka Allah ya ba su mazaje na gari, Allah ya ba su inda za su zauna lafiya da su da waɗanda suka aure su, Allah ya zaunar da su lafiya. Tambaya ta biyu ita kuma tana faɗa, assalamu alaikum malam, an sha ruwa lafiya. Malam, ibadar itikafi tarewa a masallaci a gaban a goman ƙarshe take so ta ce na Ramadana, ya halatta mata ma su je su yi, ya ‘yan mata da zaurawa da ma na aure? Eh, ai shi itikafi wata ibada ce da ba a haramta wa mu a namiji ko mace ba, ba kuma keɓance ta ga namiji ko mace ba, duk wanda yake da dama ya je ya yi, matuƙar ya kiyaye kansa daga dukkanin wani abu da zai sabauta masa da ɓacin ibadar tasa Ko saban Allah a cikinsa. Mata yan manzan Allah suna yin li'itikafi, ba su gushe ba suna yin li'itikafi a gidan manzan Allah, ba su gushe ba suna yin li'itikafi a masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan babu laifi dan an je an yi li'itikafi. Itikafi wata sunna ce daga cikin sunnonin manzan Allah. Annabi sallama ya yi li'itikafi kusan na kwana 20 a shekarar ƙarshe da zai bar duniya. Da duk goman ƙarshe manzan Allah yake yi, amma da rayuwarsa ta zo ƙarshe, shekarar ƙarshe da ya wafati sai na kwana 20. Wato daga goma ta biyu annabi ya fara ranar 11 ga wata annabi ya fara li'itikafin. Saboda haka ba laifi mata manzan Allah suna yi. Assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, ya halatta mutum ya bawa matarsa zakka, ko mata ta bawa mijinta zakka, ko mai gida ya bawa yaronsa zakka, ko yaro ya bawa mai gidansa zakka? Allah ya ƙara mana lafiya, amin. To dangane da ita zakka, mu a mazhaban Imamu Maliku mutlaqan bai halatta mutum ya bawa matarsa zakka ba, bai halatta ba, domin ita zakka ana bayar da ita ne ga wanda ya cancanta daga fuqara'u, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ya lissafa waɗanda za a bawa zakkar. Da haka kuma matarka tana ƙarƙashin ka, kai kake ci da ita, kai kake shayar da ita. Saboda haka ba buƙatar ka bata zakka, ko ka ba wa ɗanka zakka, ko ka ba wa wato ‘yarka zakka. Wannan duk zakkar da ka ba su ba ta yi ba, ba ta yi ba. Su sai dai ka ba su kyauta ko kai musu wani alkhairi. Amma ita mace ya halatta ta ba wa mijinta zakka, saboda ai ba ita take ne ciyar da shi ba, nauyinsa ba a kanta yake ba. Saboda haka tana da dama ta bashi daga zakkarta da Allah ya hore mata, ta bashi yayi jari kuma ya zo ya ci da ita. Wannan ya halatta. Kuma mai gida ya halatta in yaransa ya ga yana cikin buƙatar da ɗaya daga cikin wanda Allah ya lissafa a snap da za a ba wa zakka, ai ya fi cancanta ma da ya ba yaron nasa, ko don ya jawo soyayya ta gaskiya tsakaninsa da yaron, sannan kuma yaron ya kula masa da dukiyarsa bisa amana. Yaron nan shi ya tara kuɗin nan, ko da shi aka yi wahala kuɗin, yanzu an zo an yi lissafin zakka miliyan 7, to ɗauki miliyan 3 a ciki ka bashi mana. Ga miliyan 3 kai ma je ka kai jari, ko je ka sai fuloti ka fara ginawa. Amma an zo ya fidda miliyan 10, ya ga an samu riba kacal a kayan da ka zuwa masa na miliyan 20, ko a shekara an samu miliyan 10, an zo an yi lissafi an fitar da komai, ga miliyan 10 ta yi, ka ce masa ga 200,000. Ai babu azzalumi irin ka, ko babu abin da zai hana ya cuce ka. Amma yanzu an yi wannan riba ta samu miliyan 10, a raba ta gida uku mana, a raba ta gida uku, ka ɗauki kaso ɗaya, ka bashi kaso ɗaya, ka ma yi dabarar da mutane suke a ce a sa wa dukiya kaso ɗaya, sai a ba wa dukiya kaso ɗaya. Shi kenan yanzu ka bashi, ana da miliyan 10, ka bashi miliyan 3 da rabi ko miliyan 3 da kwata. Yanzu miliyan 3 dan Allah ba za ta sai masa filoti a unguwa ta talakawa ba? To in ba da ka sake yi ya sake samun miliyan 3 zai gina gida ba? In ba da ka sake yi auren yarsa ya taso zai jira ka bashi katifa? Amma mutum yana zaune a ƙarƙashin ka sama da shekara 20 zai aurar da yarsa sai ya roƙe ka kai masa katifa. Dan Allah kai mutum arziki ne kwa? Dan Allah kana da tausayi? Bawa ne Allah ya ajiye maka shi, ko jaki ne aka sayan maka shi? A'a, ai raba ka bashi daga dukiyar, in ma ba za ku yi mudaraba ba irin yadda ake yi. Na ɗora ka a kantin nan, duk abin da aka yi ka ci bil ihsani, ka ci abinci, ka hau mota, ka je gida, ka dawo, a buɗe kanti a yi mu'amala. In shekara ta yi aka yi lissafi, za a raba, a ware kuɗin kanti, a raba riba gida uku, ka ɗau ɗaya, na ɗau ɗaya, a ɗau ɗaya. Kuma idan na yi zakka ma na ga akwai yiwuwar in fitar da zakka zan baka. Shi kenan ka kyautata masa. In aka shekara ga zakkarka ta fitar da miliyan 60, ɗauki miliyan 30 ka bashi. Wannan kai kaɗai zakkarka ce, rabo kuma abin da muka samu na riba gashi naka ne. Shi kenan yanzu ya za shi ma ya yi building ɗin wani kamfani, ko ya yi building ɗin wani, ya ƙara ɗauko wasu, an ƙara rage wasu talauci. Amma kullum kana bashi 200, 500, sai randa ka mutu ‘ya'ya suka za su ce ina mu kullum shagon nan. Ya shekara 20 yana tare da kai, ran da kawai da ce ina mu kullun shago, me ka sani na baba a hannunka, da me da me na baba ka sani? Sai fara lissafi, akwai kaza, akwai duk ya tarkato. To shikenan mun gode, za mu neme ka.
Shikenan ya tashi a banza, ya tashi a banza, rayuwarsa ta lalace. Ya taya ɗanka tun yana firamare har ya sakandare har ya je jami'a, ran da ɗanka ya dawo daga jami'a sai ka ce to ka nuna masa wannan gurin ko? Sai yanzu ɗanka ya dawo bakin kanta gurin inda yake karɓar kuɗi yake ajiyewa, yanzu wancan sai ka tura shi bakin ƙofar kanti kuma ya koma mai gadi. Ɗanka ne yanzu manajanka. Ka ce kana da adalci? Anya kana da imani kuwa? Ba ka tunanin abin da kai wa wannan za a zo wa ɗanka? Ina gaya mata ɗazu da muka rufe tafsiri, wallahi duk gidan da kaga ana wata-wata a shiga da mota, a fita da rago, a yanka kaza, a yi kaza, a shiga a yi, je ka da motoci da 'ya'ya da waye kowa, je ka bayan shekara 50 ka koma gidan ka gani. Sai kai sa'a za ka tada ɗan gidan a cikin gidan. In aka yi rashin sa'a 'yan haya ne a cikin gidan. Wallahi shekara 50, ina motocin, ina 'ya'yan gidan, ina duk abin da aka yi a gidan. An gama shekara 50 kawai. In ka je ka dawo sai ka tara sun zama abin tausayi. Sai wanda Allah ya riƙawa. Saboda haka mutum ya ji tsoron Allah. Wanda kake ɗauka yake kula da kai ka kula, wallahi in kai wasa sai ka zama yaransa. Yana faruwa da yawa ga shi na wajen 'yan kasuwa, mutum kai ka bashi bakin tebur ɗinka yake kasa kaya, in kai wasa wata ran sai ka je bakin shagonsa kana cewa da Allah ya ba kaya ka zo ka kasa. Baka tunani? To kuma ya halatta yaron gida ya bawa mai gidansa daga zakka, ya halatta mana. Yanzu ya zo ya fi shi ƙarfi ai. Yanzu yaron ne ya koma uban gida, uban gidan ya koma yaro. Ka tambayi 'yan kasuwa wannan sun ma fi ganin wannan mu'amala a kansu da yawa. Yaron ka ne shi kake aika ya je so maka abinci, shi kake aika ya zo ya buɗe maka shago, shi kake bari ba ma za ka fito kasuwa ba sai ya gama kasa kaya. Zai gama cinikin, an gama ga kasuwar da aka yi, ya ɗauki 200 ɗinsa ko 500 ya fita ya ƙyale ka da dukiyar, ka lissafa abinka da kai da 'ya'yanka da waye. Ana nan sai Allah ya mai da kai ƙasa, sai ya koma sama kuma sai ya koma gunsa ake zuwa a karɓo kaya. Saboda haka ya halatta yaro ya ba wa ubangidansa daga zakka, matuƙar ubangidan yana da buƙata. To a wayannan dai kusan su ne tambayoyi da aka aiko. Muna roƙon Allah ya karɓa mana. Kuma akwai zakafin da kai wadda ita sunna ce daga cikin sunnoni na manzon Allah, kuma ana yin ta ne a ƙarshen azumi. To kuma ana yin ta ne daga ƙarshen azumi. Idan an kammala azumi to ana yin wannan zakkar. To ita idan an yi wannan zakka ana fitar da ita ne mudannabi guda 4 ga duk wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaddara masa ya ga wannan dare na daren sallah, to ana fitan masa. Haka nan ko da jinjiri ne aka haife shi ranar daren sallah, to wajibi a fitan masa da wannan zakkar da kan. Kuma ita zakkar da kan ana yin ta ne da mafi yawan abincin da mutanen garin ku suke ci. Da haka in Yarabawa ne sai ka ba su kwaki. In Yarabawa ne sai ka ba da kwaki ba laifi. Idan ko malam Bahaushe ne yanzu ko, to ka san dai abincin da Bahaushe ya fi ci, to shi za ka ba shi zakafin da kai. Mu a mazhabar mu ta Malikiya. Haka kuma ana bayar da ita zakafin da kan kafin a tafi masallacin Idi. Amma in ka bari aka je Idi baka fitar ba, to ta zamo sadaka. Kuma annabi yana faɗa wani hadisi kamar an rataye azumin mutum ne sai ya rataya shi da zakafin da kai, sannan zakar za ta tabbata, sannan azumin sa yake karɓuwa a gurin Allah. Kuma wanda duk ya mallaki abin da zai ci a ranar Idi, to ya lazimta masa ya fitar da zakafin da kai daga abin da ya rage. An kama buhun shinkafa kana ci ai ni ma mabukaci ne, to yanzu ka yi tuwon sallah, abin da ya ragu wajibi ka fitar da wannan zakafin da kan daga cikinsa. Saboda haka wanda Allah ya bawa ya fitar da yaro, kuma ana fitar da ita ga duk wanda ciyarwarsa ta wajaba a kanka, wanda kai kake ci da shi, ko da almajirinka ne yana ɗaukar abinci a cikin gidanka, to wajibi ka karɓi wannan zakkar da kanka bayar, ka fitan masa in dai a gidanka yake cin abinci. Ina fata an gane. To wannan tana neman addu'ar da mutum zai yi domin neman kusanci ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai Annabi sallama ya faɗa wanda yake neman kusanci da Allah ya yawaita tuba ga Allah, domin Allah Tabaraka wa ta'ala tsatsarka ne, kuma ba a zuwa gurin Allah da zunubi.
Sai ka tsarkaka Allah yake buɗe maka ƙofa. Saboda haka shi yasa amma ɗariƙun mu zaka ga ana buɗewa da istighfari, neman gafarar Allah da a share ma zunubai, ya zamanto yanzu kai kilin ne, tsarkakakke ne, ka taho gurin Allah sai a buɗe ma ƙofa sai ka shiga. Saboda haka a yawaita istighfari, a yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kuma la ilaha illallah. Wayannan ƙofofi ne da suke shigar da mutum aljanna. Allah ya ƙara wa malam imani da soyayyar Annabi, amin. Wai menene a matsayin ko hukuncin namijin da yake satar kwana a tsakanin iyalinsa? Subhanallahi. A wannan wato ba ƙaramin zalunci ba ne, zalunci ne namiji ya ɗauke wa mace kwananta, wannan zalunci ne. Shi kwana a wajen mace, kwana a wajen mace wato wata darajar ta ce, wata darajar ta ce, kuma haƙƙinta ne da Allah ya bata. Ma'anar kwanan shine namiji ya zauna a ɗakin mace a ranar da take da girki, ko da bai wani alaƙar aure da ita ba, wannan haƙƙinta ne a yi mata. Shi ya sa ma musulunci ya yarda ta siyar da wannan kwanan ga 'yar uwarta. Ta ga yau ba ta son ka kwana a ɗakinta, ita kuma waccan tana so ka kwana a ɗakinta, to ya halatta wadda take so ka kwana a ɗakinta ta ce ga boyal ɗina, ga leshi na, yadi biyar na baki, yau wane baban wane dawo ɗakina. Ya halatta domin haƙƙinta ne ita waccan ɗin, kuma tana da dama ta ce ta saryar da shi, ta bayar da shi ga 'yar uwarta, kamar yadda matan manzon Allah Sayyidatina Ummu Salama ta yi wa Sayyidatina Aisha. Ya halatta ta bayar da shi kyauta, kamar yadda sauran matayen Annabi suka mallaka wa manzon Allah Nana Aisha wannan ragowar kwanakin, suka ce ya dawwama ya zauna a ɗakin Nana Aisha. Wannan haƙƙin su ne suka sarya, ya halatta. An fahimta? Wannan daga ɓangaren su ne. Amma abin da ake nufi kwana dare zuwa wayewar gari. Amma miji yana da iko ga matansa ya shiga ɗakin dukkanin matarsa ba ranar girkinta ba, ba ranar girkinta ba. Ai an fahimta? Yana da iko da matarsa, ya haɗa jiki da matarsa, ya haɗa jiki da matarsa, su yi wasa da matarsa, su ci abinci, su yi wanka da matarsa, ko da ba ranar girkinta ba ne. Wannan kuma haƙƙinsa ne, hurriyarsa ce. Amma ya sadu da ita a matsayin kwana, to ya zalunci waccan. An fahimta? Ba sai ya, akwai hanyoyin zalunci, ba sai ya ƙi kwana ko ya sadu da ita ba. Ranar da ya san zai koma wajen waccan, sai ya ƙi alaƙar auratayya da ita wannan, saboda gobe ya samu ƙarfi ya koma wajen waccan. Idan ya san bai da ƙarfin, to wannan ma cin amanar ita waccan ɗin ne, shi ma cin amanar ta ne. An fahimta? Amma fa Allah bai sharɗanta masa cewa duk sanda yake a ɗakinta sai ya alaƙa aure da ita ba. Wannan kuma haƙƙin ita matan ne ta gaya za ta yi wa mijin ta yadda zai zamanto ko da wani lokaci yana buƙatar ya gaina tare da ita. Wannan kuma ya danganta da ita macen. Akwai mai wayo, akwai mai hankali, akwai doluwa, akwai sakarya, akwai shashasha. Akwai da kwata-kwata bata damu da mijin ba, akwai da ita kuma kullum buƙatar ta mijin take buƙata ta hanyar kisisi na irin nasu na mata. Ita kuma wannan kawai ko baka zo ba, uhu kanka, uhu baka damu ba. Ita ko waccan kan ka zo an sa wa ɗaki turare, an yi kaza, an yi kaza, sai ka ga jubilatul qulubu ala. Shi ne hikimar Ubangiji da ya ce fankihu ma ɗaba lakum, sai ce me minan nisa'i me ka fara da guda biyu, ka fara da biyu in ji Allah. A nan ne mutum ya astaghfirullah. A yo mai mace ɗaya, ai ba za ka gane shi ne mijin ko ita ce mijin ba, ai ba ka ganewa. Duk mai mace ɗaya ba za ka gane shi ne mijin ba ko shi ne matar, ba za ka gane ba. Sai zaman haƙuri malam Sammani, sai zaman haƙuri. Kai da kake da mace ɗaya ba za ka gane tawayar da Allah ya ma ba.
Sai san da girma ya kama ka. Sai san da girma ya kama ka. Da hikimar Allah da ya ce a yi fiye da ɗayan. Akwai lalura, akwai girma, akwai shekaru, sannan akwai wulaƙanci na mata. Idan Allah tabaraka ta'ala ya sa shekaru suka ja, ran da ka shekara 60 70 kai da matarka guda ɗaya, duk sanda Allah ya sa ta mutu, to ta jefa ka a bala'in da ba za ka iya maimaita irin wannan abun ba, ba za ka samu warakan ba har ka koma ga Allah. Ta shekara 60 da ita, sai ta zo ta faɗi ta mutu, ta ƙyale ka, kana shekara 70 da wani abu. Ɗanka yana gidansa da matansa, ɗarka tana gidan mijinta da 'ya'yanta, kai kuma kana gida ba kowa, sai kai kaɗai a cikin gida. Ita yanzu idan mace ce ta shekara 60 ko ta lalura ka mutu ka bata, ɗanta ne zai ɗauke ta sai kai ta gidansa, matarsa ta ci gaba da me kula da uwarsa, kuma a yi faɗa da shi dan an taɓa masa uwa. Yatta mijinta yana nan tana ta rashin lafiya, ce ki ɗauko ta ki kawo ta gida mana, ai ni ma uwata ce. Kuma matarka za ta iya yi wa mahaifiyarka komai cikin tsaraici, ta wanke ta ta gyara ta. Kai yanzu matar ɗanka ce maka haka? Ina kaskancin da ya fice wannan a rayuwarka? Sai ka tsufa, sai girman ya zo, tana tafiya ta barka, to musiba ta same ka. Kowace ka nema ka aura, to in mata yadda ta aure kan kenan. In ko an kai lokacin da lalura ta shiga, to a lokacin za ka gane kuskuren da kai wa kanka a rayuwarka. Wallahi malam ya ce wai sa'a ya riga ta mutuwa. In ai su dama abin da suke lissafawa kenan, lissafa maka rayuwarka take yi. Za ka mutu ne ka batta da 'ya'yan, za ta gaji gidan, za ta gaji kaza, ita ce da kaza, ita ce da kaza. Saboda haka wallahi ba wanda ta isa ta zo. Ta gama komai naka nata ne, da kai da duk abin da ka mallaka da 'ya'yan nata ne, ita ce shugaba ba kai ba. Kuma wallahi haka yake, ba za ka gane ba sai yaran sun fara girma. Da yaran sun taso sun fara girma, a nan za ka gane kuskuren da kai. Kana faɗa ce ai baba ta ko hajiya ta ce ko inna ta ce ko wance ta ce, kana faɗa yana eh to to to, kana zuwa ɗakin gashi ga uwarsa da shi da ita sai su shiru, ga bare ya zo, wallahi ba za su ci gaba da magana da kai ba. Da shi da uwarsa in suna magana, in ka shigo wallahi ba zai ƙara magana ba. Sai ya to tashi je ka ma ƙarasa, tashi je ka. Wai ga wani bare ya shigo musu cikin zancen su, kai bare ne a tsakanin kai da shi. Saboda haka akwai hikima da Ubangiji tabaraka ta'ala da ya faɗa din, har ya ce kai guda huɗu, har ma ya ce ka ƙara da ƙwarƙwara, har ya ce ka ƙara da ƙwarƙwara bayan guda huɗu. Duk akwai hikimomi na Allah. In an duba abubuwa na musulunci da suka faɗa, za a ga akwai abubuwa. Kawai kai abin da ake so ka zama mai adalci. Shi kuma adalci kowa da irin nasa. Manzo Allah sallama in yayi yakan ce Allah wannan shine iya abin da zan iya yi tsakanina da Allah, tsakanina da kai a cikin matana, kar ka kama ni da abin da ba zan iya ba. Falan tastati'u an ta'dilu ne bainan nisa'i, sai Allah ce ne duk yadda kuka kai ba za ku iya ba, sai dai ku kamanta kawai. Wallahi sai ka ji wata tafi wata, wannan sai tafi kyautatawa, wannan sai tafi ladabi, wannan sai tafi haƙuri, wannan sai tafi iya abinci, wannan sai tafi iya kaza, wannan sai tafi iya kaza. Kowace da inda tafi kowace. To kowace sai kai mata adalci da gwargwadon abin da yake wajenta. In ka ɗauko abin da ke wajen wannan kace sai ka samu a wajen wannan, to ba za ka iya haɗa zamantakewar ba. Kowace da yadda Allah ya yi ta, in sun kai su dubu, kowace da irin nata. Shi yasa aka ce ka yi haƙuri da su. Ka yi haƙuri, in ba ka yi haƙuri da ƴar wani ba, ba za a yi haƙuri da ƴarka ba. Kai ma da za ka tambayi mahaifinka yadda ya da mahaifiyarka, abin ba zai faɗi ba. Ba zai ba. Wata ran ya zauna ya baka labarin yadda aka yi har aka zo yanzu, ƙarshen ta ba ka ƙara kallon ta ba. Sai dama babu haka kike. Shi ya san abin da ya burtsa a kanta, ya san abin da ta yayi, amma ya danne kawai saboda haƙuri. Yana taɓa ta ‘ya'yanta za ce saboda ‘ya'yanta.
Ya ce ai dan kaga kaza, ya ce ni dai kore ni, ni da yayi kaza, ni da yayi kaza, ni da sai yanzu na sai ka sawa ƴaƴanka kinka, amma ba tare da ka sani ba, ta hanyar hikima. Kawai tana kana yayin suna shigowa ka fita kasuwa zai ta fashe da kuka, wallahi ba dan ku wadata na ban gidan nan, ni zaman ku nake yi a gidan nan. Baba me aka yi miki, me ya faru ne baba? Yanzu kaza yadda ya tai ya tai, ki haƙuri, Allah da za mu tafi umara ma baba. Ga fa uban sai kawai ɗauki uwar kuma ya tafi da ita. Me uban ya masa? Sharrin ta ne wallahi. To in kai wasa yanzu nan sai ta sa masa kinka a cikin zuciyarta, in ba Allah ya haɗa ka da mutum mai kirki ba. Yasa mata su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Akwai mutumin da ko auren zai, wallahi in ya dubi matarsa ba zai iya ba, ya tuna ya kalle ta, wallahi ba zai iya mata ba. Haba, ai ta cutar da kai kuma ta cuci kanta, kanta ta cuta, ai tana da 'ya'ya kuma za ta bar 'ya'ya. Yasa in kaga tana rigima da surukanta, wato matan ɗanta, to azzalima ce. Abinda ta yi wa uban yaron ne ba ta so a yi wa ɗanta. In ka ga mace tana rigima da matan ɗanta, abinda ta yi wa uban ɗan shine ba ta so matan su yi wa ɗanta, shine sai a yi ta rigima, kawo nan, zo nan, ai kaza, zo kaza, zo kaza. Allah ya kare ni. Yan uwa, abubuwan da yawa gashi yau mun ce da 10 ma muka so mu tashi saboda za mu je dubiya, ɗaya daga cikin mu bashi da lafiya, wanda yake buɗe mana wannan mazauni kullum da addu'a. To Allah ya kaddara yanzu haka yana emergency a kwance, ba shi da lafiya. To za mu je mu duba shi duk daren nan da izinin Allah. Muna fata Allah ya ba shi lafiya, Alhaji Uba Allah ya ba shi lafiya da sauran duk marasa lafiyar mu. Allah ya amintar da mu, ya maimaita mana shekaru masu yawa. Allah ya sa mana albarka, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana wannan zama albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da muka yi na alkhairai da daidai Allah ya karɓa ya bawa Annabi. Abin da muka yi na kuskure da ganganci da son zuciya Allah ya yafe saboda Annabi. In za mu gabaɗi Allah ya sa mu ganta cikin wadata da arziki. Idan ba za mu gani ba Allah ya sa mu gani tare da manzon Allah. Allah ya sa muna katarnin sayyidina Rasulullahi. Yaran mu Allah ya shirya mana su, Allah ya ɗorar da su akan tafarkin manzon Allah, Allah ya bar su akan gwadaban sayyidina Rasulullahi. Ƙasar mu Allah ya zaunar da ita lafiya. Hali da ake ciki Allah ya yaye, yanayi da ake gani mara daɗi Allah ya ɗauke. Duk wata damuwar mu Allah ya sani, Allah ya maganta mana. Duk wasu matsalolin mu Allah ya mana maganin su. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Ba za mu manta da kwamitin wannan makaranta da suke ɗauki ba daɗi akan wannan ayyuka na ganin wannan karatu ya tabbata ba. To mu ne musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya riko da hannayensu, Allah ya sa albarka a cikin neman su, musamman waɗanda suke ta shimfiɗu daga dare zuwa safe da duk abubuwan da aka gudanar, da masu kyamarori, da masu ɗauka, da masu nasharawa, da masu yaɗawa a gidajen rediyo da gidajen TV, da masu yawa a social media, da duk wanda ya ba da wata gudunmawarsa. To wannan hidima ce a janabin manzon Allah. Dan babu abin da muka yi sai kwankwaɗa wa kawunan mu san annabi da bayyana martabar da Allah ya ba manzon Allah, wanda ko duk ya tsaya aka yi wannan musharaka da shi, babu shakka annabi zai murna da shi, dan annabi yana so a so shi. Saboda haka muna godiya, muna ƙara addu'a ga duk wanda ya ba da wata gudunmawa akan wannan zama da muka yi. Allah ya maimaita mana, Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi. Muna addu'a musamman ga Alhaji Dan Tofa, wanda da shi muke wannan zama duk shekara. Yau ɗin nan muka yi jana'izarsa, muna fata Allah ya gafarta masa, Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya haɗa shi da manzon Allah. Sauran duk wanda muka rasa abokan zama mu na wannan majalisi, Allah ya kai haske kabarin su. Wanda kuma suka rage marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda muke tare da su suke fama da jukkuna, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ya inganta mana, Allah ya inganta lafiyar mu. Kowa a sana'arsa da aikinsa da nemansa da buƙatarsa ta rayuwa, Allah ya biya masa. Kowa da abin da ya dame shi a rayuwarsa, Allah ya ɗauke masa. Kowa da abin da yake damunsa, Allah ya mana maganinsa. Allah ya riko da hannunmu, Allah ya yarda da mu, Allah ya amintar da mu, Allah ya yarda da mu, Allah ya amintar da mu saboda alfarman manzon Allah.
Allah kai mana baiwa da ganin annabi, kai mana baiwa da san annabi, kai mana baiwa da ziyarar manzan Allah. Allah ka cika zuciyarmu da san annabi, Allah ka cika mu da ƙaunar manzan Allah, ka cika mu da ganin haidar manzan Allah, Allah ka cika mu da soyayyar annabi ta haƙiƙa. Allah ka bar mu wata tumba mai ba da kariya ga manzan Allah. Allah ya maimaita mana shekaru masu yawa, Allah ya amintar da mu, Allah ya amintar da mu, Allah ya saka magabatan mu da alkhairi, Allah ya saka magabatan mu da alkhairi. Akwai wani abu ko ba komai? To ayi godiya sai mu yi salati 10 ga annabi, ayi bayanin godiya sai
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, kamar yadda aka yi mana bayani wasu ɗan uwa da haka kwamitin wannan makaranta yana godiya ga dukkanin ɗalibai da suke waɗanda suke nan da waɗanda suke wajen makaranta a wajen wannan gari da dukkan gudunmawar da kowa ba da kuma yake matsayin Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya ba kowa da bukatunsa. Sannan kuma muna fara addu'a ta musamman da shi malam Allah ya mana da rayuwarsa, Allah ya tsare mana shi wannan aiki da yake yadda ya fara lafiya, Allah ya sa ya lafiya, Allah ya ya sa a cikin alƙalan da ya sa Allah kuma ya sallallahu alaihi mu gurin Allah kuma da yake da Allah ya yi ya sa kowa da alkhairi. Haka ba za ku ba da yake Allah ya kuma ba da wanda da ke ɗan uwa da ke ɗaukar da sa wannan karatu da Allah ya saka masa alkhairi.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Haka dukkanin wani wanda ya zo da niyyar ya cika mana wannan waje don mu ji daɗin yin wannan karatu kuma mu lissafa shi a cikin masoya manzan Allah, to gaba ɗayan mu Allah lissafa mu a cikin soyayyar da muke wa manzan Allah, kuma annabin ya karɓe mu. Abinda duk malam ya roƙa mana Allah ka ansa mana, abinda malam ya roƙa mana Allah ka ansa mana. Sannan muna addu'a ta musamman ga mahaifan malam da suka rasu, Allah ka yi musu hasken wannan abu da ya dasa na ƙaunar manzan Allah a cikin zukatan mutane, Allah ka yi musu hasken abun, Allah kuma ya ba su ladan, Allah ɗaukaka darajarsu da matsayinsu a gidan rahma, albarkan masoyin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Duk wanda ya ba da wata gudunmawa kamar yadda malam ya faɗa, ba wai ta kuɗi ba, ko da ta ba da shawara ce, muna godiya a gare shi. Kuma har yanzu ƙofar wannan makaranta da kwamitin makaranta a buɗe take. Duk wanda ya ga wani abu da zai kawo ci gaba a wannan makaranta, mun ta zo ya gaya mana, in kuma shi zai ɗauɗaure ne yi, ƙofa a buɗe take. Hidima ce ga janabin manzon Allah, idan kai ta kai kai wa kanka, kai ka siya wa kanka, kamar yadda aminin malam da ya zo a jiya gaya mana, albarka siyanta ake yi. Kuma dama an daɗe ana faɗar wannan, kar ka ga malam da gida da mota da aiki da komai, a nemi albarka a wajensa. Duk abin da ka hidimta masa to za ka same shi. Saboda haka malam ya gaya mana cewa wanda yi wa malam hidima to kan sewa a gidansa zai tsinci wannan abu. Babu wanda ba zai yi fata a ce yau shine ko ɗansa ba yake kan matsayin da malam yake kai ko fiye da na, to ba za ka samu ba sai ka hidimta. San haka Allah subhanahu wataala ya saka ma kowa da alkhairi, ya biya ma kowa bukatunsa, ya tsaya mana, ya zama gatan mu, yadda da mu, yadda da lamarin mu. Wannan ibada da muka yi ta Ramadana Allah ya karɓa. Allah Ubangiji ya sa muna cikin yantattun bayi, Allah ya sa muna cikin wanda Allah ya yarda da su, Allah ya sa muna cikin wanda suka yi addu'a Allah ya karɓa musu, albarkan masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum.
Fatiha ɗaya ko salatul fati uku gaba ɗaya da dukkan wata buƙatu mu da.